Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 32. To masu saurare dai, kada ku manta da gurin gadon namu na subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda Allah ya kyauta ni gaskiya ba zan iya ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hamziya ta faɗa tana miƙewa jin sallamar Abbas. Sauke masa ruwan ta yi, kallon ƙurilla ta yi masa ya fita da sauri ta ce, "Ƙawata, ina kika samu wannan handsome guy ɗin?" Haɗe rai Hamziya ta yi ta ce, "Almajirin da nake baki labari ɗazufa shine. Ina wani kyakkyawa a nan, ke wallahi daɗi ne da ke akwai yaɓa magana." Gyara zama ta yi ta ce, "Ke wallahi ƙawata ba yaɓa miki magana ba. Ki lura sosai, wallahi yaron nan kyakkyawa ne. Kina ganin AK-47 ɗinsa ta cika. Wannan daga gani ba ƙaramin mutum ba ne. Zai kuma iya jiyar da mu daɗi. Kin san ƙananan yaran nan wallahi sun fi aiki nan da nan, ki ba su kuɗi ƙalilan. Ki kwashi romo. Shi ya saka yanzu ba ruwana da shiga sabgar alhazai. Irin wa'annan sun ishe ni rayuwa wallahi. Sun iya soyayya ta ban mamaki. Kash, inna lillahi. Na me da wannan, Allah ya tsayar gatari da saran ciyawa. In ban da abinki, me zan yi da wannan abin? Me ya isa yi min?" Cewar Hamziya. "Wallahi da gaske zai ji yadda ke daɗin da baki isa ki same shi a gunsu Alhaji. Wannan tsohuwar jaraba ce, duk sun tsufa." Banza ta yi mata. Ta ci gaba da danna wayar. Har ya da sauke mai ta yi ta ɗauko 100 ta bashi. Godiya ya mata da sauri Yasira ta ce, "Zo." Zuwa ya tsugunna a gabanta ya ce, "Gani." Murmushi ta yi cikin bazata ta kai hannu hantsar wandonsa ta ce, "Me yasa baka kai an ɗinke maka ba?" Da sauri ya kalle ta, kasa magana yayi. Saboda har lokacin hannunta na kan abarsa, tana shafawa a hankali. Takaici ne ya isha Hamziya ta ce, "Ai sai ki bashi kuɗin sabon wandon. Tashi ka tafi, na san yanzu hakan malam na jiranka." Tashi zai yi amma Yasira ta hana shi damar tashi, domin bata cika shi ba. Bige hannunta Hamziya ta yi ta ce, "Ki kuwa ina sai kin nuna halinki, haba." Haɗe ranta ta yi ta zuge jakarta ta ciro 5,000. Ta ce, "Ungo, ka je ka siyi kaya. Gobe zan da sai ka nuna min kayan." Washe baki ya fara zuba godiya. Fita ya ransa fariƙal. Sai da tabbatar ya fita yayi nisa sosai sannan ta ce, "Gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. So ke faɗa malamin sa na shiga uku? Daman ɗazu ya gama yaɓa min baƙar magana. Amfanin me wannan yaron zai miki?" Murmushi dai ta ce, "Amfanin da kowane namiji ke yi ne. Wallahi da ba don kin kore shi ba, da a yau sai na ɗanɗana zumar shi. Sanin kanki ne duk namijin da zuciyata ta kwaɗaita min shi, to sai na ɗanɗana shi. Ke ga dama a gunki amma kina watsi da ita. Ki ta bin manyan mutane, sai lokacin da tsufa ya cin miki, za ki gane me nake faɗa miki. Su yanzu ƙuruciyarsu suke so ba komai ba wallahi. Kuɗin da kika tara ba amfanin da zai miki. Gwara ki ware wata duniya taki, wacce ko bayan komai ya juya miki baya za ki tsira da ita. Yanzu wannan ko aurensa kika ce zaki ba zai ki ba. Idan malamin sa mai son zuciya ne shi kenan, mu haka muke so, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin ga daman iyayensa neman abun duniya suka turo shi. Ya haɗu da mu, zai ji yadda mu daɗi, mu ma mu ji yadda shi." A fusace ta miƙe ta ɗauki ruwan da ta ɗora a kan murhu, ta zuba a cikin botiki. Ba ma ta tsaya ƙarasa jin zancen Yasira ba. Wanka ta shiga ta fito shaf-shaf ta shirya suka fita a motar Yasira. Tamkar an ce kalli can ta hango Abbas. Kwala mai kira sai ta da tsayar da motar ta. Jikinsa na rawa ya ƙaraso ya ce, "Hajiya, gani." Buɗe mai mota ta yi ta ce, "Shigo, ka siyi kayan?" Habawa Abbas da son rayuwar masu hali. Shigowa yana washe baki ya ce, "A jira nake a tashi abokaina sai mu tafi da su mu siyo." Kulle motar ta yi ta fara tafiya ta ce, "Okay, kai me hana ka zama a makarantar?" Sosa kai ya ce, "Wallahi ban yi rubutu ba kuma malam duka yake yi."
Da sauri ta juyo ta ce, "Kana handsome zai dake ka, gaskiya malam bai kyauta ba. Mu je na siya maka kayan sai ka raka ni gidana." Washe baki yayi, Hamziya kuwa tana jin su bata ce komai ba. Har suka isa gurin sai da kaya, fita suka yi. Siyayya ta mai ta gani ta faɗa. Sannan aka zuba mata kayan abin. Komawa yayi mazauninsa ya zauna, zuciyarsa fari ƙal. Kallon Hamziya ta yi ta ce, "Na ga kina nufar hanyar gidanki, mun fasa zuwa ne inda za mu?" Ba tare da ta kalle ta ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ina cikin wani hali. Idan na kashe ƙishirwata sai mu tafi, a buƙace nake." Ɗauke kai sai da kallonta, ta maida kan titi. Tafiya suka yi mai tsayi har suka isa unguwar. Fakin dai suka fito, sai a lokacin gaban Abbas ke waɗuwa. Kada ya ce ‘yan yankan kai ne bai sani ba. Da ƙyar iya cewa, "Hajiya, ina ne nan?" Murmushi ta yi ta ce, "Gidana, ba na ce maka za mu gidana ba? Kar ka damu, ba abin da zan maka. So da ƙauna ce ta haɗa mu." Duk wannan maganar da ta yi bai samu nutsuwa ba. Sai ma gabansa da yake tsananin waɗuwa. Makulli ta sa ta buɗe suka shiga gidan. Ba shi da girma, kana shiga sai falo, sai ɗan tsakar gidan da kicin da toilet. Shiga falon suka yi, rarraba ido ya yi. Zama ya ƙasa, da sauri ta ce, "A adan Allah, kar mu yi haka da kai. Saki jikinka, tamkar gidanku ne nan. Tashi ka zauna akan kujera." Tashi ya yi ya ɗosa na ɗuwawunsa akan kujera. Yana rarraba ido. Cire mayafinta ta yi ta shiga kicin. Sai gashi ba jimawa ta da kayan motsa baki a cikin tire. Ajiye mai ta yi ta ce, "Bismillah." Washe baki ya ce, "Hajiya, na gode." Tashi ta yi ta ce, "Ba komai." Hamziya ce ta shiga cikin bedroom ɗinta. Ita ma binta ta yi, cire kayanta ta yi. Ta ɗaura tawul ta fito. Saboda haɗama har ya kusan cinye rabin kazar da ta saka mai. Haka ma lafiyayyen jollof ɗin shinkafa ta ji hanta. Zama ta yi a kusa da shi, ba ko ƙinƙimin kayan jikinsa. Ta fara shafa wuyansa ta ce, "Ka ci mana a hankali." Ɗagowa yi, kashe mai ido ta yi tana ci gaba da shafa shi. Mai da hannunta ta yi, "Dama baka ɗinke ba abin da na ce ka yi?" Murmushi ya ce, "Ai ban koma makaranta ba shi ya saka." Da ƙyar ta iya cewa, "Okay, na gane." Ita dai Hamziya bayan ta leƙo ta gansa haka ta koma. Kwanciya ta yi ta ci gaba da danna wayar tare suka gama. Jin komai ya lafa ta fito, zama ta yi sai sun kuyar da kai yake. Kallon sai Yasira ta yi ta ce, "Ai ka gane hanyar gidan nan ko?" Da sauri ya ce, "Eh, na gane." Dariyar jin daɗi ta yi ta ce, "Yawwa ɗan gari, to kullum ka dinga zuwa." "To insha Allahu zan dinga zuwa." Kallonsa ta yi cikin shauƙin so ta ce, "Kar fa ka ƙi zuwa, wannan abin da ya faru ya zama sirri ni da kai." "Insha Allah Hajiya, ba zan faɗa ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ga toilet nan. Shiga kai wanka, zan ɗauko maka kayanka sai ka canja ka tafi." Da sauri ya tashi ya shiga toilet, fita ta yi ta ɗauko mai kayansa. Ta ajiye mai. Dariya ta yi ta ce, "Yarinya, kar ki cuci kanki. Ki shiga ya ɗan rage miki ƙishirwarki." Hararta ta yi ta ce, "An ce miki kowa ma irin ki ne?" Murmushi ta yi tana ɗaukar lemo ta ce, "Za ma ki da kan hanya ne." Da sauri ta ce, "Don Allah ya kuma iya? Ke wallahi sosai ma kuwa." Haka ita ma Hamziya ta bi shi. To tun daga ranar Abbas ya gane guri. Idan ya dawo daga gidan Hajiya Yasira ya ba wa malam wani abu. Malam kuwa ba tambayar inda ya samu. Sai ya saka hannu ya karɓa. Da abu ya ci tura sai ganin sa ma ya gagari malam. Ya tare a gidan Hajiya Yasira ga baki ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta yi da wannan tunanin nata. Tashi ta yi ta ce, "Abbas, yau ni kake ɗagawa murya? Ba laifi idan ɗalibi ya fi malamin iya karatu. Kar ki manta ni rainon ku ne." Zama ta yi akan gado ta ce, "Na baka nan da gobe ka damun da kuɗi na. Kasuwancin ma na fasa, ba zai yiwu ba. Da kuɗi na ka dinga ajiye karuwai." Murmushi yayi ya ce, "Idan na ce zan baki kuɗin ki na yi ƙarya. Domin yanzu babu su, abin da ya kamata ba wannan cece ku can ba. Mu san yadda za mu yi da gawan nan." "Kaga, zancen kuɗi na nake ba gawa ba. Bata mutu ba, su ma ta yi." Da sauri ya buɗe firij ɗin abin da ta ce, ɗauko ruwa ya mai sanyi ya buɗe ya zuba mata a jikinta. Nan da nan ta farka tana jan numfashi. Kallo ta bisa da shi tana ja da baya. Ganin bata ga kayanta ba, ta fita falo ta soma saka kayanta. Tashi Hamziya ta yi ta ce, "Wallahi duk inda kuɗi na yake ka nemo ka bani. Ka ji na faɗa maka." Zan baki babu ne?" Tsayawa ta yi daga tafiyar da ta fara ta ce, "Eh, ka nemo ka bani." Shiru ya yi mata ya zuba tagumi. Hajiya Yasira ce ta shigo a bige.
Da kallo ta ba Hamziya ta ce, "Lafiya na ganku tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa? Yasira, ba dole ki gan haka ba. Wannan annamimin ya karɓi kuɗi na har miliyan 1.5 da sunan zai fara kasuwancin safarar shinkafa. Abin takaici ya ajiye karuwa a cikin gidan nan. Kima daga cewa kin tafi ba daɗewa zaki ba. Shine kika yi har wata ɗaya." Cire mayafinta ta yi tare da ajiye akwatinta ta ce, "Gaskiya baka kyauta ba. Ina laifin idan ma ajiye wata za ka yi, ka yi da kuɗinka mana." Kasa cewa komai yayi, sai ma tashi ya fita. "Ina tambaye ki kin min shiru, ina kika shiga?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Kaddara ta kai ni bin Alhaji Sama'ila wallahi. Mutumin nan ba shi da kirki ko kaɗan. Wani gida ya kai ni ya dinga yaudara ta zai bani kuɗi. Waye mutu waye taso. Ki gajiya ne na taho, ko sisi bai bani ba. Amma na ɗauko takardun motarsa, duk lokacin da ya gane zai nemi ya bani kuɗi na. Na bashi takardun nan," cewar Yasira. Zama Hamziya ta yi ta ce, "Amma dai wannan an yi ɗan iska. In ban da iskanci, kai ka san baka da kuɗin ajiye mace, me zai sa ka ajiye ta? Ke kin ga kuɗaɗen da ya min alƙawari? Sai gashi na da ba ko sisi sai tarin gajiya." Dariya sosai Hamziya ta yi ta ce, "Kin ga fa ƙarfe 2 daidai. Bara na zo na tafi gida." Da sauri ta riƙo ta ce, "A'a, kar ki fita wallahi. Yanzu fita cikin dare hatsari ne, musamman ma ke da kike rigima da Hajiya Zainab." Ta bai baki Hamziya ta yi ta cire mayafinta da ɗan kwalinta ta ce, "Wallahi ba abin da ta isa ta yi min. Allah ya sa haka. Amma shiga sabgar manyan nan ba daɗi wallahi." In kawai Hamziya ta ce, domin ita bata ga abin tsoro a gurin wannan Hajiya Zainab ba. Da sauri Yasira ta ce, "Ke ashe Ash matansa biyu. Yau aka ɗaura mai aure da wata a bakin taskira nake jin zancen nan." Da sauri Hamziya ta juyo ta ce, "Kin san aikin da nake yi kenan, amma wace ce matarsa ta biyu? Idan tana da son kuɗi ma san yadda za mu yi mu dinga samun wani information a kansa. Wallahi Excellency ko iya bacci baya yi. Tun ranar nan da ya ga bidiyon sa ya fita campaign, ba ƙaramin son mutanen jihar nan ke mai ba. Idan ba mu yi da gaske ba zai iya waɗar da mu. Allah ya kyauta. Kin ga mutumin nan, ku rabu da shi. Wallahi shegen mai rai ne. Wallahi ba mamaki ke ma da kike bin diddigin sa yana nan shi ma yana bin naki. Da haka ni wallahi ba ruwana da lamarin siyasa. Haka kurum kana zaune a saka ka a tasko." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To kowa akwai inda Allah ya nufa zai ci abinci." Hararar ta Yasira ta yi tana tashi shiga toilet ta yi. Fita falo Hamziya ta yi ta zauna a falo ta zuba tagumi. Rasa wani tunani za ta yi, lallai za ta ci uban Abbas. Gwara kawai ta kai shi police station. Kar kuma shi ya juya da mujiya. Ta bi shi kawai a hankali ko kuma ta sai da motarsa. Ragowar kuɗin ta bi shi. Ji ta yi an yarfa mata ruwa. Da sauri ta ɗago ta ce, "Sira, mene haka? Haka kurin kin zuba min ruwa a jiki. Allah ya baki haƙuri. Tun ɗazu na zo ina yi miki magana amma baki san me nake ba. Tunanin me kike? Wallahi ni kaina ba zan iya ce miki ga tunanin da nake ba." Miƙa ta saki tare da hamma ta ce, "Kya ji da shi. Ko za ki daure ki dafa min tea? Wallahi yadda kika san an sassara min gaɓoɓi na." Tashi Hamziya ta ce, "Yasira, yaushe za ki koma Cameroon?" "Lokacin da kika yi aure," cewar Yasira ta bata amsa cikin gatse. Dariya Hamziya ta ce, "Ko ba tsufa akwai mutuwa Yasira. Ya kamata ki waiwayi gida." Pillowcase ta ɗauka ta wulla mata ta ce, "Za ki iya kai ni. Kin san kuwa me nayi na tauna? To wallahi ina mai tabbatar miki ina komawa gida suna na gawa." Cak Hamziya ta tsaya ta kuma juyo a lokaci ɗaya ta ce, "Gawa fa kika ce, ke kuwa me kika aikata tsawon wannan shekaru 21? Ba za su iya manta da komai ya faru ba." Wani murmushi ta yi ta juya bayanta ta ce, "Hausawa sun ce idan maye ya manta uwar ya ba za ta manta ba. Kisa ne." Zaro idanuwa Hamziya ta yi ta ce, "Kin san ko me kike faɗa?" Jiyowa ta yi ta ce, "Na sani mana. Bara na ƙara maimaita miki. Dan na lura kina cikin shakku. Kisa na yi. Kuma wallahi har yau na kasa da na sanin aikata haka." Buɗe baki Hamziya ta yi za ta yi magana, da sauri Yasira ta saka hannu a bakin da ta ce, "Kar ki ce min komai, mu ban maganan nan. Wata ran zan sanar da ki." Daga kafada Hamziya ta yi ta ce, "Okay. Duk lokacin da kika shirya ni a shirye nake." Takowa ta yi ta dafa kafaɗar da ta ce, "Tamshi kenan. Sai kin ji ni, my lovely sister." Yasira ta faɗa haka tana jawo Hamziya kumatu. Dariya ta yi ta shiga kicin tana cewa, Wallahi wannan gidan idan kika sake, idan biki saka masu tsaronsa ba, wata ran za a yashe ki. Zama ta yi ce, "Karki damu, ba mai shigowa. Duk wanda ya gaggawa shigowa to fa ya kuka da kansa." Cikin mintuna kalilan ta haɗa musu ta kawo falo. Zama suka yi suna sha. Yasira ce ta ajiye kofin ta kan center table ta ce, "Hajiya Hauwa fa ta matsa min." Ƙwarewa Hamziya ta yi sakamakon jin zancen Yasira. Ajiye kofin hannunta ta yi ce, "Ai sai da na faɗa miki ba ruwanki da wannan matar, amma kika ƙi, me kuma take so ki yi mata?" Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi ta ce, "So da ke ta koya min abin da ba tsari na ba." Zaro ido Hamziya ta ce, "Ai wannan zunubin yayi yawa. A yanzu ma wani zunubin muna fidda rai da samun rahamar Allah. Balle kuma kin waɗa wannan harkar. Muka fa mutu muna wannan ɗabi'a, wallahi ƙarshen mota. Ke ni yanzu ina auren gwamna zan zubar da duk wani makamai nawa." Baki buɗe Yasira take kallon Hamziya. Lallai ta ɗebo da zafi. Auren gwamna wasa ne? Dole Hajiya Zainab ta tsane ta. Bata ɓoye mamakin ta ba ta ce, "Wallahi dole ku yi faɗa da Hajiya Zainab. Dama abin da ke faruwa kenan gaskiya ne? Sista, kin ɗebo ta da zafi. Ina laifin ko kwamishina ki aura? Ke kin san mutum mai mutunci wallahi ba zai zo gurin mu ba. Duk da an ce rabon bawa da arziki mutuwa. Sannan kuma bawa baya cire rai daga rahamar Ubangiji. Amma wallahi lamarin naki yayi yawa." Hada rai ta ce, "Ban kai ya aure ni ba, ko me kike nufi?" Tasowa Yasira ta yi ta zauna a kusa da ita ta ce, "Lukawata, kin san gaskiya amma ke takewa. Don girman Allah mu yi wa kanmu alƙalanci. Kaf cikin samarinmu akwai wanda ke son mu da aure? Ina cewa kowa ɓoye mu yake, ba ma ya so a san muna tare. Saboda kar mutuncinsa ya zube. Idan son gaskiya suke mana, su fito idon duniya su faɗa da babban murya. Ke dalla can, ba na son shirman banza. Sai kuma aka ce miki ba zai iya aure na ba. Ke wallahi Hajiya Zainab ko yawo take akan dutse tsirara, sai na auri mijinta. Wace irin bauta ce ba gwamnatin nan ba? Kina ina aka saka ni neman kutare za a haɗa maganin cin zaɓe da su. Shi ya saka na ce ni ba abin da nake so sai shi. Ina kuma jiran results." Kam haɓa Yasira ta yi ta ce, "Ke ƙawata, da gaske kin faɗa wa gwamna haka?" Kai ta girgiza ta ce, "A'a, ina dai shirin faɗa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yauwa ƙawata. Kin san me nake so da ke?" Kai Hamziya ta girgiza ta ce, "Sai kin faɗa." Damjin ta yi sannan ta ce, "Shawarar da zan baki ita ce, kin san dai ina kallon ki kamar 'yar uwata. Tunda muka haɗu da ke bamu taɓa munafurtar juna ba ko?" Kai kwarmu ta ɗaga mata domin bacci ya fara kawo mata ziyara. Cikin karyar da kai ta ce, "Ki bar maganan nan, kar ɗan abin da yake samu kina rainawa ki rasa. Ni ma nan da kike gani na wallahi na haƙura da Ash. To duk wata hanya da zan bi na bi. Amma ba riba. Kin ga na bi malaman, na bi bokaye da ɗan tsibbu. Na bi ƴan bori. To ba su isa su canja inda Allah ya tsara ba. Yanzu ba zuwa na yi ba na ce miki yau aka ɗaura masa aure. Bayan an ce min kwanaki ya yi aure." Ture ta yi ta ce, "Wallahi faɗuwar gaba asaran namiji. Ke dai da kika karaye ki je can ki ƙarata. Ni kan ba gudu ba ja da baya. Hamziya, karfa ki je neman garin neman gira ki rasa ido." Tashi Hamziya ta yi ta ce, "Kin ga bana son baƙin baki. Sai dai ke ki rasa, ba ni ba. Ko ke ma son sa kike ne?" Tashi sai da sauri ta ce, "Haba Hamziya, ba ma sa in sa. Yau a ji kanmu da ni da ke, me zan yi da shi? Sanin kanki ne, ba kowane abu ke burge ni ba." Shiga ɗaki ta yi tana shiga da sauri ta bi bayanta. Sai dai ta tara har ta shiga toilet. Zama dai domin jiran ta fito ta wanke bakinta. Ta kuma kwanta sai a yi fatan tashi lafiya. Bata wani jima ba ta fito ba tare da ta ce komai ba ta zagaye ta. Ta shiga toilet wanke bakinta ta yi ta fito ta yi shirin kwanciya. Da yake Hamziya tana da kaya a jikin gidan. Kaya ta canja ta kwanta ba tare da yin addu'a ba. Bacci ya ɗauke su. Washe gari, ƙarfe 11:40 kiran wayar Hamziya ne ya tashe su. Tsaki Yasira ta ja ta ce, "Da Allah can malama ki tashi ki raba ni da wannan kiran. Tun ɗazu kin hana ni bacci." Harara ta zabga mata tana duban wayar da sauri ta tashi zumbur. Yawa wacce aka tsikara ta ce, "Wayyo, lokaci har ya ja haka ba mu yi sallah ba." Tsaki Yasira ta yi ta ce, "Please dan Allah ki falo. Wallahi kin hana ni na rintsa. Wannan wace irin kaddara ce? Duk lokacin da muka kwana ɗaki ɗaya sai kin hana ni bacci." Ke lokacin sallah fa ya wuce, Hamziya ta faɗa tana tashi. Tashi Yasira ta yi ta ce, "To sai aka yi yaya? Kin ga bani da lokacin ki.
Ni wallahi rashin tsoron Allah na bai kai haka ba. Hamziya ta faɗa tana shiga toilet. Dariya Yasira ta yi ta ce, "Au Allah, ai shi yasa kika shanye baki kina bacci. Duka cikin tsoron Allah ne." Fitowa ce ta ɗauki hijabi a wardrobe ta shimfiɗa fremar ta tada kabbara. Tashi Yasira ta tana zabga wata uwar hamma. Hanjin cikinta ne ya juya, alamun yunwa take ji. Ba tare da ta yi alwala ba, ta yi sallah ta fita kai tsaye kicin ta shiga. Jin hayaniya sama-sama. Da sauri ta hau benenta, ɗaki ɗaya ne a sama. Sai ‘yar baranda. Leƙa ta yi da sauri ta rufe bakinta. Tare da ɓoye ƙirjinta na yin off and down. Zaro idanuwanta ta yi. Ɗan leƙa ta yi sun kusan haɗa ido da su ta ɓoye. A hankali ta bar gurin tana ƙwala a Hamziya kira. Da sauri ta fito ta ce, "Lafiya? Kiran me kike min?" "Sista, ba lafiya wallahi. A gabana aka wullar da gawa a wancan filin na gaban gidana. Kar fa su ja mana wahala." To masu saurari, za mu dakata a nan.